Zoom, ku ce Kwankwaso zoom, ku ce Abba zoom, ku ce a jam'iyyar NNPP zoom. Wannan in kuka gansu ku ce appeal zoom, in kun gansu ku ce Supreme Court zoom. Na maimaita, na sake maimaitawa. A ƙarshe sai ku ce jabbal kalam da yadda Allah. Nan kuma an ce da mai girma gwamna ya saka 'ya'yansa Ganduje, kai kuma ka ɗauko naka ɗan ka saka. To abin da muke faɗa shine ga ƙannan Kwankwaso, ga sirikan Kwankwaso, duk suna ciki a cikin gwamnati, an ba su manyan mukamai inda kuɗi yake. Ka zo ka gaya wa Ganduje ya ɗiba ya zuba, kai kuma ka zo ka ɗiba ka zuba, sai kuma ka rufe mana baki ka ce ba za mu yi magana ba. Waye kai? Baka isa ba. Da Kwankwasa muke, shi ne wanda zai faɗi magana mu maimar da martani. Abba baya gabana, shi ma ya ce a cikin kunci ike, baya jin daɗin abin da Kwankwasa ike masa, yana ladama. Duk wannan maganar da ake yi a gidan gwamnati mun sani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Mai girma ɗan majalisar tarayya, a wannan yammaci kana karɓan bakuncin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, wadda kamar yadda na gabatar a ƙarƙashin jagorancin shi mataimakin shugaba mai kula da shiyar Kano ta Arewa, Alhaji Sani Muƙaddar Baddan Bichi. Jam'iyyar APC ta zauna, ta duba, ta kalli irin gudunmawa da kake bata babu dare babu rana wajen kare kima na shugabancin jam'iyyar da ita kanta jam'iyyar da kuma 'ya'yan jam'iyyar. Bisa wannan nasara da Allah ya baka a kotu, jam'iyyar APC ta yanke hukunci da waɗannan shugabanni cewa a zo a kawo maka ziyara a taya ka murna da wannan abin alheri da Allah ya yi maka. Babu shakka duk ɗan Kano da kuma ɗan jam'iyyar APC yana alfahari da kai, yana alfahari da wannan kujera taka. Da haka a yanzu zan gabatar da shi mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Kano ta Arewa, Alhaji Sani Muƙaddar Baddan Bichi, domin ya gabatar da jawabi na jam'iyyar APC a daidai wannan lokaci. Bismillah.
Auzu billahi samiul azim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma tsohon shugaban kamar hukumar Madobi, tsohon kwamishina a jihar Kano, kuma zababben ɗan majalisar tarayya Kura Madobi Garun Malam mai jiran gado da yardar Allah, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, masu girma shugabanni da suke a wannan guri da sauran 'yan jarida, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko zan yi amfani da wannan dama in yi wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya, kuma mu ƙara godewa mai girma ɗan majalisar tarayyar Najeriya mai jiran gado da yardar Allah, Honorable Musa Ilyasu, irin ƙoƙari da yake yi babu dare babu rana akan jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar APC. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai jiran gado, rana ce yau muhimmiya kamar yadda na faɗa, muka zo ƙafa da ƙafa a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano domin mu zo mu taya ka murna kuma maka fatan alheri wannan nasara da ka samu a wannan kotu, kuma da yardar Allah da kuma taimakonsa a kotu ma na gaba da yardar Allah kai za ka yi nasara in Allah ya yarda. Ne maka godiya ƙwarai da gaske, ba don komai ba irin ƙoƙarin da kake yi babu dare babu rana, duk ruwa duk iska duk sanyi, duk sanda ka tashi magana kake ta jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillahi wannan haƙan mu ya cimma ruwa. Irin maganganun da kake fitowa da su da irin abubuwa da ake yi ya ba mu gagarumin nasara a wannan kotu ta tribunal wanda aka tabbatar da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo a matsayin gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar APC ta ne maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Kuma muna son mu tabbatar maka da cewa muna alfahari da kai a matsayin ɗan uwa kuma aboki kuma ɗan gwagwarama. Ba ma jam'iyyar APC ba, duk ɗan jam'iyyar APC da yake a jihar Kano yana alfahari da kai. Kullum Allah Allah yake ji muryarka, ya ji irin abubuwan da za su zo, domin maganarka koyaushe a wajen ɗan jam'iyyar APC ilimi ne ba ƙarami ba. Muna alfahari da kai, muna maka godiya a madadin jam'iyyar APC. Allah ya Ubangiji Subhanahu wataala ya yi maka jagoranci, Allah kuma ya saka maka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, a daidai wannan gaba, bayan shi mai girma mataimakin shugaban jam'iyya ya gabatar da nasa jawabi, zan kirawo shi kuma Honorable Alhaji Shafi'u Darma, Organizing Secretary na jam'iyyar APC a nan jihar Kano, shi ma ya gabatar da nasa jawabi. Bismillah, Malam Shafi'u Darma.
To, godiya da yabo da kirari su tabbata ga Ubangiji Subhanahu wataala. Salati da salama su tabbata ga manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mai girma shugaba ya gama yin duk bayanin da zai yi, amma abin da nake so in amfani da shi before mu fada cikin abin da ya kawo, zan yi amfani da wannan dama in yi wa mai girma zababben shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Bola Ahmadu Tinubu, godiya, da shi da mataimakinsa Kashim Shettima, godiya ta musamman, musamman yadda suka riƙe jihar Kano. Sannan in ƙara yin amfani da daman nan na taya mu murna na tsohon zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika in ƙara amfani da wannan dama in yi godiya ga zababben gwamnanmu na jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in taya shi murna bisa nasara da muka samu a kotun ƙararrakin zaɓe, wanda muke zato kuma da yardar lillahi wahidin ƙahar in mun tafi kotun gaba ta ɗaukaka ƙara, jam'iyyar mu ta APC da ɗan takararmu na gwamna, in Allah da za mu yi nasara. Kuma ko da Supreme Court aka je, kotun ƙoluwar da ake kira da kotun Allah ya isa, in Allah ya so ya yarda, da yardan mai duka, da yardar ƙaunar da muke Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za mu yi nasara. Haka zalika in ƙara amfani da wannan dama da ziyara da muka kawo a matsayinmu na shugabannin jam'iyya domin mu taya ɗan uwanmu, abokinmu, kamar yadda shugaba ya faɗa, musamman yadda yake hidimta wa jam'iyya ba dare ba rana. Yadda aka faɗa, duk mutumin da yake jihar Kano da ya ji an ce Musa Ilyasu Kwankwaso dan jam'iyyar APC, to yana kwanciya ya baccinsa da munshari, ya ɗaga hannunsa ya yi wa Allah godiya. Haka 'yan jam'iyyar adawa da sun ji muryarsa ko an ce Musa Ilyasu Kwankwaso zai yi magana a kafafen yaɗa labarai, to sun shiga cikin firgici da razani. Kuma wani abu da yake ƙara burge mu da shi shine dukkan maganganun da yake baya sauka da kalayi. Dukkan maganganun da yake yi, yana yin maganganu akan ƙa'ida, yana yaban jam'iyya, kuma yana fito da adawa, kuma ya yarda da adawa ta siyasa, kuma haka ake son ɗan siyasa jajirtacce. To wannan akwai wata kalma da Bahaushe yake cewa, mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyya, kowa ya je yaƙi sarki ya taya. Ai mu ne jam'iyyar take hannunmu, mu ne siginetari na jam'iyyar, kuma yake aikin irin na 'yan jam'iyyar. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu ɗauki ƙafafuwanmu mu taso domin mu kawo masa ziyara, mu ƙarfafa masa gwiwa. Daman gwiwoyinsa a ƙarfafa suke, amma zuwan mu zai ƙara jin daɗi, ya ƙara sakewa, ya san cewar abin da yake wa jam'iyya, ashe jam'iyya tana kula da shi, ta kuma san me yake yi. Haka zalika kuma a ƙarshe zan yi amfani da wannan dama, ragowar 'yan majalisunmu waɗanda na jiha da na tarayya wanda suka ci nasara ta zaɓuɓɓuka, muna taya su murna. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya riƙa musu. In za a tafi wata kotu ma, Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Wannan ta Tarauni da muka ɗan sami tangarɗa a kanta, a wani abu da zai burge ni, irin tarbiyyar da Musa Ilyasu Kwankwaso yake koyar da yaranmu a kafafen yaɗa labarai, daga jiya zuwa yau da nake yin maganar nan, wanda duk ya buɗe kafar yaɗa labarai zai ga 'yan jam'iyyar mu cewa suke ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa suke haka Allah ya kaddara mana. Babu wanda ya zagi alkali, babu wanda ya zagi wani, babu wanda ya ci mutuncin wani. To wannan ina ƙarfafa gwiwa, yana daga cikin irin tarbiyyar da Musa Ilyasu Kwankwaso a kafafen yaɗa labarai yake ba da ita. Yanzu gashi da muka zo nan za mu fara wannan taron, sai aka yi kiran sallah. Shine jagoran tafiyar da muka zo muka zauna.
Ya ce mu dakatar da abin da muke lokacin sallah, ya muka yi sallar la'asar, muka gaida Allah, muka gaya wa Allah bukatunmu. To yanda muka zo nan muka taya kamar na da yardar Ubangiji haka za mu kuma haɗuwa. Mun ci nasara a ƙararrakinmu na kotuna ga baki ɗaya, tun daga kotun tribunal, tun daga kotu mun yi nasara a tribunal har zuwa Supreme Court, har zuwa appeal court. Kuma in Allah ya da mu kuma haɗuwa muna murna, mu tafi mu kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara, mu tafi muna kewaye ɗakin Allah, muna yi wa Allah godiya irin ni'imar da ya bamu. Ba wayanmu ba ne, ba dabaran mu bace, ba ƙarfin mu ba ne, Allah ne ya shiga cikin al'amarin. A ƙarshe dai in ƙara amfani da dama da ziyarar da muka kawo maka, muna jajanta wa dukkan 'yan kasuwar jihar Kano, dukkan 'yan kasuwar jihar Kano waɗanda aka ruguje musu gurare, waɗanda aka hana su yin sana'a, mai yankan farce, mai sayar da ruwa, mai gadin babur, mai wankin babur, mai gadin mota, mai wankin mota, wannan duk nau'ikan mutanen nan da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake creating ɗin wajen yin sana'a, aka hana su yin sana'o'insu a cikin jihar Kano. Muna jajanta musu. Sannan a ƙarshe muna yi musu albishir da dallillahi wahidin qahar, sarkin da ya tsaye da sama ba matokari. In Allah ya kawo Nasiru Yusuf Gawuna, 'yan kasuwar jihar Kano da 'yan siyasar jihar Kano da malaman jihar Kano da attajiran jihar Kano da ma na ƙasa na jihar Kano, kowa in Allah ya daina cikin murna. Yadda muka kawo maka wannan ziyara, ya Ubangiji Allah ya riƙa maka, Allah ya shige maka gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. To masha Allah, wannan bayani kenan na organizing secretary na jam'iyyar APC, wadda kusan in an duba za a ga cewa dai waɗannan shugabanni sun tone a jagorancin mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano, Dr. wato Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, wadda a halin yanzu yana Abuja kamar yadda aka sani akan wasu ayyuka muhimmai, kuma aka tabbatar da wannan kwamiti cewa ya zo domin ya tabbatar da godiya da taya murna ga wannan jajirtaccen ɗan majalisar tarayya wadda muna alfahari mun tsaya masa. Jam'iyya ta tabbatar ta tsaya wa Musa ya yi komi babu komi, domin sun tabbatar da cewa mutum ne tsayayye wadda baya bacci sai da APC, baya miƙewa sai da APC, baya tafiya sai da APC. Karewa ma yanzu ba jihar Kano ba, national issue ma idan za a yi na jam'iyyar APC, wallahi sai mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya kira Dr. Musa Ilyas Kwankwaso. So da wannan zan jirga in je in kirawo mai girma Alhaji Mansur Soja, babban ɗan kasuwa, wadda mu ne maka barka da zuwa kato daga Ingila. A shekaran jiya a gaban kama aka yi wannan ujoran da aka yi na ɗaga katunan banza da aka yi, wai ana wani abin nan, dan na tabbatar kila a bayananka za a gaya duniya cewa kana London, domin su sani dan APC yana iya zuwa London kuma ɗan kasuwa ne kai. Mansur Soja shine welfare secretary na jam'iyyar APC, shi ma zai gabatar da nasa ɗan takaitaccen jawabi na wannan ziyara da muka kawo. Bismillah, Mansur Soja.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna ƙara godewa Allah da ya ni'imta mu muka samu damar zuwa wannan ziyara mai albarka, kuma ya ba mu iko mu zo mu kawo wa ɗan uwanmu, abokin tafiyarmu, ɗan gwagwarmaya, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wannan wato ziyara mai albarka. To wannan ziyara ta ƙunshi wato makasudi iri-iri da alkhairai iri-iri. Na farko dai wato mun zo wannan ziyara domin mu ƙara jinjina masa, mu ƙara masa godiya, mu ƙara masa kuma murna da fatan alheri. Domin shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, alal haƙiƙa duk abin da kake tsammani a harkar siyasa ya fice nan gurin, kuma duk inda ka tunaninka yake tafiya a harkar siyasa ya shige wannan lissafin. Kuma alal haƙiƙa wato duk irin wannan matsayi da kaga Allah ya bashi da kyakkyawar zuciyarsa ce da kuma kyakkyawar manufarsa. Ni na san Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso sama da shekara 25 muke tafiya a harkar siyasa, muke kuma tare. Saninsa da na yi tun fil azan shi haka ike, mutum ne wanda yake jajirtacce, mutum ne wanda kuma duk abin da ito da gaske yake. Don haka kaɗan daga cikin irin al'amuransa na siyasa, mun yi zama da shi tun a jam'iyyar ANPP, mun yi rayuwa da shi tun yana matsayin kwamishina, yana matsayin kuma shugaban karamar hukuma, muka yi tafiya da shi, kuma tafiyan nan da muka da shi ya ɗauki nauyi da gabaran nauyin mutane ɗaruruwa, wanda mun san cewar abubuwan da idin yi. To alal haƙiƙa abubuwan da i na jagoranci da tafiya da kuma kula da mutane, wannan matsayi da Allah ya bashi wato ba za mu kalle shi a matsayin cewar wato abin mamaki ba, domin al'amari ne wanda in ka kalla Honorable Musa Ilyas ya fice ma ya samu wannan kujerar da Allah ya bashi ta majalisar tarayya, domin yadda yake ba da gudunmuwa, yake taimakon al'umma, yake gina al'umma, wato matsayinsa in ka kalla a siyasa ma ta fice zancen matsayin majalisar tarayya. Domin alal haƙiƙa in ka lura yadda muka taho Ya riƙe ina kwamishina na wato lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ya riƙe mutum sama da mutum 1000 waɗanda i dinga kula da su a jam'iyyar, wanda kowace nau'i ya to, duk wanda ya ɗebo guguwarsa gurinsa zai tafi. Mu mun san me aka yi, an ji daɗi, ya kyautata. Ko san da ake cewa gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau an taimaki al'umma, to kaso 100 kaso 90 na tabbatar wallahi taimakon Musa Ilyasu Kwankwaso ne aka samu, aka dinga wannan maganganun cewar wato an gina al'umma. Wallahi Allah ba ƙarya nake ba, ba kuma sharri nake faɗa ba. Wallahi mun san hidimar da i, kuma mu 'yan halan ne, dole mu faɗi irin hidimar da i da kyautata mutane da i. To don haka yanzu duk jam'iyyar da ta samu Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso abin alfahari ne ga wannan jam'iyyar, kuma wannan jam'iyyar wato dole ta alfahari da shi. Domin abin da nake nufi a nan, wato ita jam'iyyar kamar ita iyo alfarma wato kasancewarsa a cikin wannan jam'iyya. Domin dalili wato irinsa ake nema a jam'iyya. Yanzu idan kana da irinsa guda 10 a jam'iyyar APC a jihar Kano, wallahi ba za mu samu matsala ba. Kuma idan muna da irinsu guda 10 aka ba su dama ta su kula da mutane, wallahi mutane ne da ba sa gina kansu, ba sa tara kansu abin duniya, kuma ba sa neman su ajiye abin duniya don gobe. Su duk abin da ya zo hannunsu na al'umma ne. Da haka wannan kujerar ta zo hannunsa ta majalisar tarayya dole mu alfahari da ita, kuma dole mu zo mu masa murna, mu masa fatan alheri, domin wannan guri ya cancanta, ya fi ma wannan cancanta. Kujerar ta ike ine ma yanzu Allah i bashi, wallahi ya fi karfinta. Amma dai abin da izo hannunka da shi za ka yi amfani. Don haka muna murna, muna fatan alheri, kuma muna masa kyakkyawan zato insha Allah. Yadda aka san shi da yadda yake taimakon mutane da yadda yake gina al'umma, to insha Allah ran da aka rantsar da shi a majalisar tarayya, Allah zai ba shi rabo kyakkyawan ofis wanda zai ci gaba da hidima da taimakon mutane. Kuma na tabbatar shi mutum ne wanda yake da zir na taimako. Shi idan bai taimako ba wallahi ba ya iya bacci. Idan bai taimaki mutane ba baya iya bacci, baya kuma iya motsi wallahi. Wato saboda yana da wani abu a cikin zuciyarsa, shi idan bai bayar ba wallahi ba shi kwanciyar hankali. Kai akwai lokacin da na gan shi ma ya fito da dare neman wanda zai ba abun duniya yake yi. Ina cewa kai na kasa bacci ban bayar ba jiya, ban yi rabon kuɗi ba, saboda ban yi rabon kuɗi jiya ba na kasa bacci, sai da na fito yanzu da daren nan. To don haka Musa Ilyasu ya cancanta da ko menene ya same shi. Kuma wallahi duk abin da Allah ya bashi ni ina farin ciki, na fi kowa farin ciki. Dalili ni na san cewar mun taho tare, mun na san waye Musa Ilyasu. Da haka da muka to a foreign ɗinmu ma na gidan Malam Ibrahim Shekarau wanda yake mana jagorancin kwamitin namu, na san me yake mana, kuma na san duk ƙoƙarin da yake yi. Shi mutum ne wanda Allah bai ɗiga masa bakin ciki ba. Sanda aka yi rabon bakin ciki a duniya shi baya gurin. Shi sanda aka yi rabon alheri a duniya yana gurin. Sai ya zama shi zuciyarsa kullum alheri yake gina. To wallahi ba ina faɗa ba ne ko dan na ga fuskarsa ko dan na gan shi, ina faɗa ne yadda na san shi. Kuma wallahi duk inda yake haka nake faɗa, wallahi wallahi Allah. Da haka ina wa Musa Ilyasu Kwankwaso fatan alheri, ina masa fatan alheri, kuma Allah ya masa jagora. Wannan kujera da za mu tafi a fil court, Allah ya bashi rinjaye da kyakkyawar zuciyarsa. Allah akwai wani hadisi da yake cewa ba wanda ya fi wani sai mai kyakkyawar zuciya. To kyakkyawar zuciyar nan ita ce take sa ka rinjaye mutane. Da haka to kyakkyawar zuciyarsa za ta sa rinjaye shari'ar da yake kai, domin su an san mutane ne masu nufaka, masu sharri, babu kyakkyawar zuciya a tare da su. To da haka muna fatan alheri, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora, Allah ya sa yadda wannan shugabanni na jam'iyyar APC suka kawo wannan ziyara mai albarka, yadda muka zo lafiya, Allah ya kamar da kowa gidansa lafiya. Kuma ina ƙara gode wa jam'iyyar APC da ta tunani ta zo ta kawo wa wannan jagora wato ziyara, domin dalili ya cancanta. Kuma in Allah ya yarda jam'iyyar APC a buɗe take, duk wani mutum wanda yake so ya koyi da irin ɗabi'a ta Musa Ilyasu a ƙofa a buɗe take yayi. In Allah ya yarda jam'iyya haka take so, domin kada mutum ya naɗe hannunsa ya ƙi ya ce shi ba zai ba. To muna buƙatar duk mutum mai taimako irin wannan, ka yi da ajiwunka, ka yi da lafiyarka, ka yi da iliminka, ka yi da tunaninka, duk wani mutum wanda muke buƙata yayi yayi. Kuma in Allah ya yarda za mu duba mu ga duk wanda ya dace shi ma mu je mu kai masa ziyara irin wannan ta girmama bisa irin ƙoƙarinsa. Muna bin cancanta ne, shi yasa ba mu taɓa zuwa gurin wani a sunan jam'iyya mun kai wani ziyara ba sai Honorable Musa Ilyasu, saboda abin da yake yi mu ba butuli ba ne shugabannin jam'iyya, mun san abin da yake yi, dole kuma mu gode masa. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode.
To masha Allah, wala quwwata illa billah. Wannan kusan jawabi kenan na walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC, Alhaji Mansur Soja, babban ɗan kasuwa kamar yadda aka sani. A ƙarshe ni zan rufe da wannan bayani, daga nan mu miƙa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso domin ya yi mana bayani na yadda ya ji da wannan ziyara da muka kawo masa. Kamar yadda mai girma welfare secretary ya faɗa, kusan Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso wallahi wannan shine karo na farko da jam'iyyar APC a jagoranci da shugabancin Abdullahi Abbas daga jiha Ta taɓa taka kafa ta je wajen wani ɗan takara ko wanda ya yi da wata kujera domin ta taya shi murna. Mun yi wannan abu bisa tunani kamar yadda muka sha faɗa. Duk duniya ta yadda kai mutumin kirki ne, duk duniya ta yadda kai mai sauraron al'umma ne, duk duniya ta amince kai ma'aikaci ne. Ko Abdullahi Abbas baya rawa sai da waɗannan mutanen wallahi. Duk abin da zai yi a jam'iyyar APC, dakarunsa ga Shafi'u Darma, ga shi welfare, ga financial secretary Ma'aruf, ga kuma shi Sani Muƙaddas, kowa ya sani shi yaƙin sunkuru ya iya. Kuma ga Ahmad Aruwa a matsayina na kakakin jam'iyya, ni da Dr. Musa muke aikin nan. Ga Alhaji Mansur Soja, shi kaɗai ne wakilce mu ya tafi Ingila domin ya je ya ga abin da su Jafar Jafar suke yi, kuma ya je ya gano, ya da ya shigo jirgi ya zo ya ba mu rahoto. Gobe zuwa jibi za ka ji Musa Ilyasu Kwankwaso ya ɗauki wannan rahoto ya fara aiki da shi domin tabbas ce. Da haka mai girma kwamishina, mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukuma, ɗan majalisa sabo fil wadda ba a ma ɓare ka a kwali ba. Ban taɓa ganin kujera da muka je mutane ke mararinta, Ganduje rawa ne kawai bai yi ba. Mun je gaban Gawuna, Gawuna ya yi tsalle ya yi dira, ya ce Musa Iliyasu Kwankwaso ka cancanta. Musa akan wannan kujera duk inda za mu tafi za mu tafi. Mun je gaban Murtala Sule Garo, na ga yadda Murtala ya yi akan kujerar ka Musa. Duk wani ɗan jam'iyyar APC daga ran da aka ce kai ne gidan nan sai da ya zama babu masaka tsinke. To wace ce jam'iyyar APC kuma da ba za ta ce za ta zo ta taya ka murna ta riƙe maka wannan abun ba? Jam'iyyar APC ta baka umarni ka ci gaba da aiki, za ta tsaya maka, za ta kare mutuncinka, za ta kare kujerarka, za a tafi appeal, za ka yi nasara, za a rantsar da kai, jam'iyya za ta je majalisa, za ta tsaya tare da kai, a baka certificate, maraka ka ofishinka, ka fara aiki, ka ci gaba da aikin da kake Madobi, Kura da Garin Malam da jihar Kano. Da haka mai girma Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a maimakon jam'iyyar APC mu ne maka godiya. Mun gode ƙwarai da yadda ka karɓi wannan shugabanni, kuma yadda ka karɓe mu za mu sanar wa shi shugaban jam'iyya da sakataren jam'iyya da dukkanin shugabanni na ƙananan hukumomi da shugabannin mazaɓu da irin kyautatawa da ƙoƙari. Ƙila nan gaba kaɗan ma za ka fara ganin shugabannin local government da na mazaɓu, su ma za su zo ƙafa da ƙafa domin su taya ka murna don ka tabbatar da cewa kai ɗan tsatson jam'iyyar APC ne. Da wannan zan miƙa maka abin magana domin mu ji jawabinka na ƙarshe ga wannan shugabanni da suka kawo maka ziyara. Salamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma zababben shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, wanda mataimakinsa na Kano ta Arewa Alhaji Sani Maƙaddas Bardan Bichi ya wakilta, da mai girma kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, da mai girma organizing secretary, da mai girma financial secretary, da mai girma welfare jin daɗin jam'iyya, mune muku barka da zuwa wannan guri nawa. Kun kawo ziyara wadda bai kamata a ce an kawo mun ba, ni kamata in je domin ni ina girmama jam'iyya, ni ɗanta ne, ba ni da makami. Kuma ni Allah ya yi ni ba ni da girman kai, ina mutunta kowa. Wannan shine sunan da muka tashi da shi mu 'yan Daburau. Asalin garinmu Daburau gari ne wanda muke mutunta mutane, muke ba kowa girma. Amma kuma muna da wani hali guda ɗaya, duk kuɗinka, duk mulkinka, idan ka ce za ka taɓa martabanmu da mutuncinmu to ba za mu baka ba, kowane ne kai. Wannan tsari ne da tarbiyyarmu. To na ji daɗi ƙwarai da gaske, ina godewa shi shugaban jam'iyya da yawo babban wakilci a ƙarƙashin mataimakin shugaban jam'iyya na Kano ta Arewa Alhaji Sani Maƙaddas, da kuma principal officers da ake da su, wanda na faɗi ofis ɗinsu, wanda duk wanda ya san su ya san jarumai ne, kuma gwagwarmaya suke yi ba ta wasa ba a kan ya jam'iyyar nan za ta samu nasara. To abin da ya faru yau wata 4 da kafa wannan gwamnati ta Kwankwaso, wanda shine jagoran ita jam'iyya mai kayan gwari, wanda ya saka yaransa Abba Gida Gida.
A cikin tarbiyyar da nake da ita, idan aka yi zaɓe, ko ka ci dan Allah, ko ka yi maguɗi, ko ka yi sharri, in dai hukumar zaɓe ta bayyana ka kuma jam'iyya ta haƙura, babu wani abu da za a bi, ba za a tafi kotu ba, to ba na magana, shiru nake yi, in ba da shekara 1 zuwa 2 mu ga abin da muka yi da kuma sababbin abin da suka yi, mutane su ji a jikinsu, su gane, su fara kansu alƙalanci. To daga nan sai mu riƙa ɗauko kayan adawa muna yin bayani. To amma abin takaici, shekara 2 da suka wuce zuwa 3, tun lokacin da aka samu dama aka fitar da zababben gwamnan jihar Kano a yanzu halattacce wanda kotu ta tabbatar, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da halattaccen mataimakinsa Murtala Sule Garo, wanda kotu ta tabbatar da su a matsayin gwamna. Kuma tsarin mulki ba da dama cewar duk da an bayyana su a ƙaramar kotu, to za a tafi ta appeal, za a je Supreme Court. Ran da aka yanke hukunci a Supreme Court, to ran nan za a rantsar da Gawuna da Garo, sannan kuma sai su ɗora su ci gaba. Allah mun gode maka. To abin da ya faru, na sha faɗa a baya cewar idan aka bari Kwankwaso ya saka yaransa Abba Gida Gida ya zama gwamna, mutanen Kano za su yi nadama, domin sun zo da buri na tozarta al'ummar jihar Kano, cin mutuncin mutane, lalata kasuwanci, wulaƙanta mai wanda ya isa, lalata sarakuna. Babu abin da ba su zo da shi ba a cikin gillinsu, domin Kwankwaso a yaƙin neman zaɓensa da abubuwan da suke yi da shi kansa Abban da magoya bayansu, babu abin da ba su faɗa ba akan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu abin da ba su faɗa ba a jihar Kano. Amma matasa wayanda ba su san waye Kwankwaso ba, 'yan kasuwa wanda ba su san waye Kwankwaso ba wasu daga cikinsu, da sauran magoya baya wanda ba su san waye Kwankwaso ba, maganar da na riƙa faɗa cewar za su tozarta al'umma, za su lalata kasuwanci, za su lalata harkar ma'aikata, duk wannan abin sai da na faɗe shi. Allah kuma ya zo ya tabbatar da shi. Ran da aka ce an rantsar da Abba, duk wanda aka ba gwamnan jihar Kano, in dai ina da tunani da hankali, gwamnan Kano ba wasa ba ne. Ko shugaban ƙaramar hukuma aka rantsar da kai, kana da ofis a matsayinka na ciyaman, a ce ran da ka je baka karɓi handin oba ka an baka ita, amma baka duba fayil ko ƙwaya ɗaya ba, baka ga me aka rubuta ba, baka kafa wani kwamiti ba wanda kake ganin kana da matsala ka bincika. A daren Kwankwaso kurin ikira ka isa ka a gaba ka tafi masallacin Idi, gurin da yake da tarihi wanda kowa ya sani, ko a Madina ko a Maka, manyan masallatai da muke da su na ƙarshe na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi tawassali da shi, muke koyi da shi, malamai suke koyi da shi, cewar an yi shaguna wanda za a riƙa yin kasuwanci ana samun kuɗin da za a tafiyar da irin waɗannan masallatai. Amma Kwankwaso ya baka umarni ƙarfe 2 dare ka tafi ka je ka rushewa mutane wannan guri. Idan ka ba ɗan kasuwa ko ka ba ɗan jam'iyya shago, shi ba shi da kuɗin ma da zai zo ya gina. Wani ne ɗan kasuwa zai je isayar, ga irin su Mansur Soja nan suna da kuɗinsu, su saya su ci gaba da yin haya ko su bayar ko su zuba jarinsu. Amma abin takaici, ya ce a je a rushe, aka je aka yi wa guri flat saboda takaici, saboda baƙin ciki. Shi ya ɗauka cewar duk wannan gurin kamar inda suke zargi cewar na mai girma gwamna ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mutanensa da iyalansa, watan ina zargin cewar nasu ne. Aka je aka yi wannan ta'adi, sai ya zama cewar 'yan kasuwa wanda ba su san waye Kwankwaso ba suka biye suka zuba jari, sun yi babbar asara, sun yi tir, sun yi Allah wadai, sun yi addu'a cewar Allah ya biya musu haki. Wannan ita ta sa Allah yi taimako aka samu biyan buƙata, cewar addu'ar wannan bayan Allah da aka zalunce su, da wanda aka tonawa asiri, da kuɗin da muka bayar wanda muka taimaki ma'aikata shekara da shekaru ba a samu dama ba. Mai girma gwamna dab da zai sauka i ba su promotion sama da biliyan 1, nina zuwa suka cire, suka wulaƙanta ma'aikata, suka kori ma'aikata sama da 10,000, wanda muka ɗauka ba su fi 2,000 ba, amma suka ƙara da 8,000. Suka ce gwamnatin Ganduje ta 'yan uwa ce da sirikai, suka yi ta faɗan abubuwa.
Ni kaina a gidan gwamnati na gani da idona, shi Abba Gida Gida ya tashi ina burga yana cewar akwai filin da aka bayar wanda yake nan watan Polytechnic, ya ce duk filin nan da aka raba za su bincika, za su soke, kuma kashi 70 na gwaggwane da 'ya'yanta. Ima faɗi sirikin gwaggon bai ma sani ba, gaya masa akai, ya ce mijin Balaraba duk ya faɗa a kafar labarai yana nan, ba tsoro muke ji ba. Shi ba ma mijin Balaraba ba ne, mijin Amina ne, in bai sani ba a gaya masa. Amma ya fito ya faɗa, muka ce zai fito da list na mutanen, amma na fito a wannan lokaci na ce to ya fito da list ɗin, in list ɗin ya fito zai ji kunya, domin akwai na iyayen gidansa a ciki, za a yi terere har gobe jibi ba a fito da list ɗin ba. To amma abin takaici da suka samu wannan dama suke nuna mana cewar mu ɓarayi ne, mun ɗebi filaye, mun yi gine-gine, watan cikin ƙasa da wata 4 kacal sai ga su an kama su suna ɗiban filaye wanda muka faɗa na Bompai na KSIP, suna ɗiban kuɗaɗe. Tinubu ya ba da kuɗi da Kashin Shatima saboda an cire tallafin mai, mutane suna cikin wani hali. An ba da naira biliyan 2 a sai hatsi, har gobe ɗin nan ba iya fito da wannan kuɗi ba. Sai a jiya ne da nake fira na samu wata takarda za a fitar da kuɗi, maimakon a sayo kayan ta ma'aikatar gona aka kawo ofishin sakataren gwamnati. Muna zargin wannan kamfani Red Black, wanda ya san sunansa muna kallonsa, da wannan kamfanin buhu da aka ba da wannan kuɗi. Mun faɗa mun ce za mu zuba ido mu ga tirela 72, mu ga wannan masara da aka faɗa. Idan ba a sayo ta ba, wannan fayil mun gargaɗi bunkuna, mun gargaɗi wannan 'yan kwangila, kuma za mu zo idan Allah ya kawo Gawuna da Garo za a duba, za a yi bincike, kada a ce ba mu faɗa ba. Wanda ike zargi ko wanda ike tunani ko ɗan Kwankwasiya wanda yake ɗan baki da kunu ko wanda yake ɗan ido da kirci, ido da kwantsa, bai isa in ja da shi ba, ba na ja da shi. Ni da Kwankwasa nake, Abba ma da shi su Baffa Fan, waɗanda suka zuba dukiyarsu, waɗanda suka yi babakere a wannan ma'aikata ta ilimi, waɗanda suke zanga-zanga lokacin suna jami'a, su suna mutane ne, suka samu kuɗaɗe, suka yi manya-manyan gidaje a Gwarinpa, suka yi manya-manyan gidaje a cikin birni, kuma a matsayin malaman makaranta, wanda kolik ɗinsa wanda suka zama professors ba wanda yake da gida na miliyan 50 nasa personally sai na jami'a. Amma shi ga kadara mun sani a Kano, ga kadara mun sani a Gwarinpa, amma saboda raina hankali a zo ana gaya jagoranmu shugaban jam'iyya na ƙasa cewar ya saci kuɗi, ya ɗebi kuɗaɗe da shi da kansa. Wannan ita ce abin da nake takaici, nake baƙin ciki, nake nuna cewa ga 'yan jam'iyya, don me ka zo ka samu mulki ba ta gaskiya ba, ta haram, ka ɗebo kuri'a ta ƙarya ka cusa, an sa sojoji da 'yan sanda an kori mutane, kun zaba abu ba daidai ba, kai kuma ka zo ka fara ɗiban kuɗi, sannan kuma ka ce da wani ɓarawo. To kaga takaicin shine menene sunanka? Wannan babban ɓera ne wanda ake cewa ɓeran dinka mai girma kamar gafiya, kuma ka zo kana magana da ɗan ƙaramin ɓera. To kaga wani abu da ake cewa kowane gauta ja ne, don me za ka zo ka faɗi wannan? To wannan ita ta sa na ce zan dage in fito in fara wannan yaƙi, mu fito mu riƙa wayar da kan 'yan jam'iyya, ko an samu ko ba a samu ba, ɗan jam'iyya ne ni, ba ni da muƙamin jam'iyya ko na kwabo, amma zan fito in yi gwagwarmaya. To wannan ziyara da aka kawo da wanda aka nuna mana ƙauna a jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas, da kuma wadda mai girma gwamna shugaban jam'iyya na ƙasa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka kira mu taro aka gode mana. Gawuna yana gurin, Garo yana gurin, gwamna da mataimaki Alhaji Nasiru Aliyu Koki, duk wani mai ruwa da tsaki, deputy chairman, sakataren jam'iyya, woman leader da kuma treasurer ta jam'iyya, da masu ruwa da tsaki sama da mutum 50. Duk wanda ya tashi sai da ya gode mana, ya gode mun, ya gode ya mai magana da yawun jam'iyyar APC Ahmed Aruwa, irin jajircewar da ake. Wannan ta daɗa ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode muku, mun kuma gaya muku cewar za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya. Wanda yake tunanin zai kai Musa Ilyasu Kwankwasa ƙara, duk ɗan jam'iyyar da ba ɗaure shi ba bai zama cikakken ɗan jam'iyya ba. Idan ka ɗaura Musa Ilyasu Kwankwasa a kan jihadi wajen faɗar gaskiya, wajen nunawa al'umma cewar su ma da suka zo suke zargin mun yi sata, ga sun tafka wadda ta fi tamu. To kaga idan na fito da wannan abun na nuna, Wa kuma zan ji tsoro? Kuma duk wayanda suke magana ko wayanda aka turo ko inda muke samun labari, su ne suke gaya mana daga jam'iyyarsu. Su ɗin nan baƙin ciki suke. Kwamishinoni ba sa samun komai, advisors ba su samu komai ba, gwamnati ta ƙare, kotu ta zo ta rusa, an zo yanzu ana naɗa mukamai babu kan gado sama da guda 700. An fito da kuɗaɗe sama da biliyan 58, za a zo a ɗebo kwangila a karɓi kuɗi don a samu kwangila. Shi ne muke gargaɗi, muke gaya musu cewa wanda ya karɓi wannan kwangila to ya kamata ya bi a hankali. Za a bincika idan Nasiru da Garo suka zo. Sun yi ƙarya, sun ce mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, ya saka 'ya'yansa da sirikai. Sun zo sun saka sirikansu. Akwai wan gwamna wanda yake kan kujera, ya ɗauki kujera a Subeb da maƙudan kuɗaɗe wanda muka bari ba a ba kowa ba, yanzu za a yi wadaƙa da su. Idan aka biya wannan kuɗi, 'yan bankuna ku kuka da kanku. Mun san abin da muka bari, mun san abin da ya shigo. In kuka yi ba daidai ba, namu gargaɗi ne. Idan Gawuna da Garo suka zo, za a bincika. Ya ɗebi wayanda suke kusa da shi. Idan ma za ka je, ɗansa na cikinsa shine PA ɗinsa. Nan kuma an ce da mai girma gwamna ya saka 'ya'yansa Ganduje, kai kuma ka ɗauko naka ɗan ka saka. To abin da muke faɗa shine ga ƙannan Kwankwaso, ga sirikan Kwankwaso, duk suna ciki a cikin gwamnati, an ba su manyan mukamai inda kuɗi yake. Ka zo ka gaya wa Ganduje ya ɗiba ya zuba, kai kuma ka zo ka ɗiba ka zuba, sai kuma ka rufe mana baki ka ce ba za mu yi magana ba. Waye kai? Baka isa ba. Da Kwankwaso muke, shi ne wanda zai faɗi magana mu maimar da martani. Abba baya gabana, shi ma ya ce a cikin kunci ike, baya jin daɗin abin da Kwankwaso ike masa, yana ladama. Duk wannan maganar da ake yi a gidan gwamnati mun sani, wanda suke tare da Abba suna baƙin ciki, sun faɗa sun ce Kwankwaso da ije gurin Tinubu a Paris suka kulla zai dawo jam'iyya, ya yi musu bayani, daga baya ya zo ya ce baya tare da shi, ya tafi gurin Atiku. Shine aka samu wannan matsala har ma aka zo inda aka zo. Ba dan ya zauna akan wannan alkawari da yanzu ba ma wannan maganar. To wannan ita ta sa suke jin haushin Kwankwaso. Kuma nan gaba kaɗan bayan an karɓi kujera, sai wannan magana da na faɗa ta fito tsakanin rigima da Abba Gida Gida da Kwankwaso, kuma za ta fito fili, mutane za su gani. Ina amfani da wannan dama, ina so in sanar da 'yan jam'iyya, duk wani wanda zai gaya muku cewar akwai matsala a wannan kotu ta Nasiru Gawuna da Garo, to ku gaya masa ya sha magani, ku gaya masa ya sha magani. In kun gamu da shi, idan ba sai ya sha magani ba, kalmar nan da nake faɗa, zoom, ku ce Kwankwaso zoom, ku ce Abba zoom, ku ce a jam'iyyar NNPP zoom. Wannan in kuka gansu ku ce appeal zoom, in kun gansu ku ce Supreme Court zoom. Na maimaita, na sake maimaitawa. A ƙarshe sai ku ce jabbal kalam da yadda Allah. Ina gode muku, ina godewa jam'iyya, ina godewa 'yan jam'iyya, ina tabbatar muku da ƙarin gwiwa, babu inda gwiwar mu ce sanyi. Abin da ya faru na Tarauni, suke dariya suke murna, su dama ba su da tarbiyya. In sun samu za su yi dariya, idan ba su samu ba za su zo su yi fitsara, su yi tijara, su yi zagi. Mu ba ma zagi, mun yi wa mutanenmu tarbiyya, mu kuma mun yarda cewar sauran za mu samu, za ko mu ci gaba da samu. Ni tawa abin da ya sa ban taɓa magana kujerata ba, sun ce ban isa ba, sun ce za su ƙwace, sun ce Musa bai isa izama ba, babu abin da ba a faɗa ba. Na ce da su ni na dogara da Allah, na dogara shine mai yi, kuma na yarda Allah shine mai isarwa, kuma na yarda Allah yi min, kuma na yarda Allah ya isan min. Duk inda za a je a wannan nake, kuma ina roƙo wanda duk zai ƙulla min sharri ko gida ko waje, duk inda ike, Ubangiji Allah ya maida masa da kaidinsa. A ƙarshe muna godiya 'yan jarida, muna godiya 'yan jam'iyya, muna ƙarfafa musu gwiwa kada wani ɗan jam'iyya ya riƙa buga waya yana cewa INEC ta yi kaza. Ku ba lauyoyi ba ne, mu ma ba lauyoyi ba ne. A bar alƙalai sun yi hukunci. Shugaban alƙalin alƙalan Najeriya ya ce barazana, zanga-zanga ta ƙarya, faɗan magana akan alƙalai, kawo hujja daga baya, wani tsari da za ka kawo na wanda za ka yaudara, ɗebo lauyoyi, idan za ku ɗebo guda 1000, mutum biyu ne ko uku za su yi magana. Haka namu daga an yi alƙalai suna kallo, ba sabon abu za a kawo ba a ce an tabbatar an yi a famin. Mu ma ba mu hana su ba su je su ce da nasu ya samu, amma dai Nasiru Gawuna da Garo, in Allah iya da appeal Insha Allahu muna fata za ta tabbata. Nasir Gawuna da Garo Supreme Court, in Allah yarda za ta tabbata. Gwagwarmaya yanzu muka fara, babu abin da zai karya mana gwiwa ko karya jam'iyyar mu gwiwa. Kuma muna fatan alkhairi wannan zaɓe da itin karo na gwamnoni guda uku wanda mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar zai gabatar. Allah ya bashi iko cinye su, Allah ya ba mu nasara jam'iyyar mu ta ci, Allah kuma ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, Allah ya kare mana watan mataimakin Senate President, Allah ya kare mana jagora yaro matashi wanda yake taimakon al'umma Alhaji Abba Kabir, wanda shine shugaban kwamati na kasafin kuɗi na tarayya. Allah ya taimaka wa dukkanin 'yan majalisarmu na tarayya waɗanda suka ci. Allah ya taimaki shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli da 'yan jam'iyya waɗanda ma suke tunanin za su jirga su tafi suna ganin babu nasara, to muna fatan Allah ya dawo da su. Muna yawa kuma waɗanda suka je gurin shi mai girma shugaban jam'iyya ya jawo ɗan takara daga Kwandon Gwari wanda ake cewa Jika daga Bauchi ya dawo, mun gode masa. Kowaye ya dawo ya shigo jam'iyya a kyautata masa, amma muna faɗa na ciki a ci gaba da riƙe su ana kyautata musu. Wanda suka zo ma ƙaruwa ce a kyautata musu. Mun ga ya sake jawo wa'yansu ɗan takara na gwamna daga nan jihar Kano na PRP, Salihu Tanko Ya Kasai, shi ma yanzu yana tare da Ganduje, mun gode masa. Mun ga hoto na Sha'aban Sharaɗa, shi ma ɗan takarar gwamna ne, shi ma ya kai ziyara, muna fata shi ma za a karɓe shi da mutanensa. Mun ga mataimakinsa wanda ya tsayar, Rabi Bako, shi ma ya je gurin Gawuna, su ma duk su dawo gida. Muna kuma kiran irin su Kawu wanda ake cewa ba su isa ba, wanda Kwankwaso ya ce su ja layi, da suka bira Alasar Rurum, da dukkanin 'yan takarkarmu waɗanda suka je suka samu a can, su dawo jam'iyyar APC, su dawo wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su dawo wajen mai girma shugaban jam'iyya da Gawuna da Garo. Za a ci gaba da kyautatawa. Dama demokuraɗiyya ce, ba ta da abokin gaba na dindindin, ba kuma da abokin watan fada na dindindin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.